Kawo wannan.
Mixer ne.
Kawo wannan. Kawo wannan, ba ka canza batir ba? To shi ke.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. مألوف الخلق مألوف سفي الله برهام، يا أنت الحسن من كل المهوب الغوث برهام. شكورنا على الأعمال ولا أكوان برهام، يا ليل زبل.
A Shehu Ahmadu Rufa'i da ya samu ya je raulan manzon Allah, ya tsaya daidai wajen shabaki, sai ya baiti guda biyu, ya ce: fi halatil budi ruhi kuntu arsuluha tuqabbilu arda anni wa hiya na'ibati, fa hazihi dawlatul ashbahi qad hadarat, famdud yamina kaita zabiha shafati. Sai ce da a nesa ina aiko raina ta zo ta wakilce ni a madadin jikina, ya Rasulullahi, amma yau ba saƙo ba ne, ga ran ga jikin duk ga su a gabanka. Abinda nake so kawai, miƙo hannunka daga kabarinka, daga kabari, domin baki na ya sumbanci hannunka. Yana rufe baki sai hannun Annabi ya fito daga kabari. Duk wanda yake wurin ya gani. A lokacin ma an ce Shehu Abdulkadir Jelani yana gurin. Shehu Ahmadu Rufa'i ya sumbanci hannun Annabi, hannun Annabi ya koma kabari saboda soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. To yan uwa, kaga waɗancan idan sun kama Annabi, ga abin da suka samu, mu ma sai mu kama su. Shi yasa muka kama Shehu Tijjani, muka kama Shehu Ibrahim, domin ta jikinsu za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Shehu Ibrahim yana cewa: falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shasi mabubin bihi na tamatau. Duk wanda zai ɗauki hoton Ibrahim, ina Ibrahim, ya ce ga Ibrahim, ga Ibrahim, ina za dai ka ga jikin ne kawai, amma ba ni ba. Hakika manzon Allah ne kake kallo, ba ni ba ne. Don Shehu Ibrahim kallonsa irin na Annabi, rawaninsa irin na Annabi, hatta alkyabba da yake sa mana. Ƙasanmu Najeriya, musamman Zari, Allah ka yawaita mana alheri da zaman lafiya. Matasan su da aikin yi, albarkan zaman na Allah ya hore ma kowa aikin yi. Wanda suke son aure, Allah ya ba su mata na gari. Wanda suke son haihuwa, Allah ya hore masu. Wanda suke da wata sana'a ba kasuwa, Allah ya buɗa don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kai tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai biya bukatanka. To muna tawassuli da Annabi, Allah ya biya bukatan mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan talauci da muke ciki, Allah ya koran mana ita don albarkan Annabi. Allah ka ba mu gwamnatin da za ta zama mana alheri. Gwamnatin da muke shan takura a jikinta, Allah ka canza mana ita don albarkan manzon Allah, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda dan uwa ya faɗa, ga malamai, za mu dakata a nan. Abinda muka samu, Allah ya karɓa mana. In kuka ji kuskure, dama mu masu kuskure ne, ba wai ahalin abin ba ne. Wannan karambani muke yi. Saboda haka Allah ka ganar da mu Annabi, ka sa muna cikin masu riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun dace. Ya rabbana ya mustajiba da'wati, ya man yugisul mustaghisa bi ahmadi, inni bi babika mustaghisun khaifun rajin liwasi rahmatin bi Muhammadi, yassir lana rizqan halalan tayyiban wa li kulli ahbabil amin Muhammadi, وافتح لنا فتحا مبينا كاشف الألباس عنا في طريق محمد، وافتح لنا عين البصيرة ربنا كي لا نرى غيرا بجاه محمد، وأتم لنا بسعادة أبدية، والطف بنا يا ربنا بمحمد، واغفر لنا ولوالدينا ربنا، أولادنا، أزواجنا بمحمد.
علمائنا، أشياخنا، أصهارنا،